Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 15. Kai ya girgiza tare da sukar labulen yana murmushi ganin yadda suka rukunkume juna suna murna. Ashe za ki gane kwatancen? Harara ta ɗan sau mata tare da faɗin, kin dai bani wahala. Jiya fa nai ta bulayin neman gidan, sai da mu koma school na nemi alfarmar address naki da numbers gidan kamin na zo yau. Falo ta buɗe mata tana faɗin, sorry, sorry. Shiru ta yi tana ɗan mata halamun uncle ɗin yana nan. Kai ta girgiza don haka da sauri ta ce, wow, kin ga gidanki kuwa ƙawas? Murmushi ta yi tare da jan ta ɗaki, mu shiga daga ciki ke dai. Allah kin dace a gidan, gashi kin dace da sugar daddy. Hararta ta yi jin an sako uncle, ke ni barni mun yi faɗa. Ido ta zaro tana cire gyale da uncle ɗin. Da uncle ɗin? Baki ta cinno tare da ɓata rai kamar gaske. To ki sauke don rule number one da anti ta ce ba a saurin fushi da miji hajiyata. Baki ta taɓe tare da faɗin, da budurwan shi fa yake ce ma darling a gabana fa. Kin gane mana. Shiru tai tana nazari, shi ya ce muke budurwan shi ne? Kai ta girgiza halamun a'a, amma har da faɗin wai sun yi missing nata. Kin ga irin dariyar ma da yake mata tukunna. Kwafa ta yi tare da girgiza kai, dariya Laila ta sa, lalle ana son uncle da yawa, abin har da kishi haka. Juyowa ta yi tana yatsune fuska, so kuma kamar ya. Hararta Lailan ta yi da kallon kar ta raina mata wayo. Ni ina gane so ne ta hanyar in kana kishin abu yarinya. Abin da ya haɗa ni da Fahad kenan muka ɓaɓe, don ina son san shi da yawa a time ɗin. Amma ƙila fa ko wata ‘yar uwan shi ce fa, ki bincika. Tunani ta yi na zancen Laila, da wannan ta sa ta basar da zancen Fina Darling suka fito falo. Abin sanyi ta ɗauko mata, suna fira uncle ya fito ya ci ado cikin ƙananan kaya sai ƙamshi yake. Dukawa ta yi tare da gaishe shi, don haka da fara'ar shi ya amsa yana tambayar ta 'yan gida, sai wani dukar da kai take cikin wai kunya. Farida ya kallo wacce ke murmushi kamar ba ita bace ɗazun. Bari za mu fita ƙila mu da tare da Alhaji Nasir a yi abinci da mu. Kai ta kaɗa tana murmushi, a dawo lafiya. Fita yana kaɗa kai, da sauri Laila ta juyo tare da zungurarta. Kai wallahi na fasa auren yaro ƙawata sai sugar daddy, dan uncle ɗinki ya haɗu, Allah da gani zai iya love. Harara ta sau mata da sauri tare da faɗin, ba na son iskanci fa. Dariya ta sa tare da ɗaga kafaɗa, seriously kin sani ba na ɓoye abu a rai. Ai ba muna tsakanin mu ƙawas, ko har da ni cikin kishin. Shiru ta yi tare da kafe ta da ido, kenan ni ma ina son uncle wai? Kai ta kaɗa mata tana dariya, of course, in har kina kishin shi, to believe me, you are in love with him hajiyata. Tsam tai tana murmushi, kenan da gaske ita ma tana ta san so? Da wannan suka shiga kicin ɗin a tare aka fara baje basirar iyawar ƙawayen biyu don uncle da abokan shi. Plus uku suka batse da abinci iri daban. Ganin fruits ya sa Laila ta ce su yi juice, da haka ake sace zuciyar mutum in ji antinta. Kankace me tuni gida ya buɗaɗe da ƙamshin abinci. Plus uku suka batse da abinci iri daban da abin sha mai sanyin cikin ‘yar kula doguwa da ido kawai su sai suke bin su ganin iyayin da suke yi. Ganin irin iyayen da yawa ke zubarwa cikin gidan dan sarai sun san Laila da Farida a school. Uncle ɗin ne ya fara shigowa lokacin suna falo. Laila na faɗin ita gida za ta kar a yi mata faɗa dare yayi. Ki yi haƙuri uncle yana zuwa sai mu tafi mu kai ki har gida. Shiru ta yi tare da amsa sallamar da hannu yake mata nuni da wai ta ɗauko mayafi. Tashi suka yi har Laila tare da ajiye Sultana a ƙasa wacce ta ɗaura kanta bisa cinyarta suka yi ɗaki. Mayafansu suka ɗauko tare da dawowa falon. Lokacin uncle ya dawo yana faɗin bismillah. Zungurar juna suke suna ƙunshe dariya ita da Laila. Ganin su uncle ɗin sai suka nutsu tare da ƙarasawa suna musu sanu da zuwa. Ko ina suke kallo gwanin sha'awa ga nan ƙamshin delicious ya buɗaɗe ko ina. Sannun ku da gida. Zama suka yi shi da Alhaji Nasir ɗin don gaisawa da amarya 'yar musula da yaran. Uncle ta kallo a kai Aka yi sa'a shi ma ya kallo ta, don haka da ido take nuna mishi dining halamun wai ta zuba. Alhaji Nasir ya kallo yana so ƙeya, shi kam duk yana kula da su, don haka kai kawai ya gyaɗa mata. Tashi ta yi tare da nufar dining ɗin. Laila. A hankali ta kira ta kamar kiran munafukai, don haka sai ta juya, da hannu take ya fito ta halamun ta zo. Kai duke ta tashi tare da isa wajen don taya ta tare da mata raɗin tafiya za ta yi. Mun zuba uncle. Juyowa ya tare da faɗin sannunku. Alhaji Nasir ya fito suka nufi dining ɗin yana kallon Laila. Yauwa uncle, dama tun ɗazun dama Laila take son ta tafi, na ce ta bari mu kai ta in ka dawo. Kai ya kaɗa cikin murmushi, mun gode Laila da ziyara. Cike da kunya tana murmushi ta kaɗa kai, suka koma ɗaki suna ɗan zungurar juna ta kafaɗa tare da satar kallon su uncle. Duk suna kallon su. Kai uncle ɗin ya kaɗa suna dariya shi da Nasir. Yarinta daɗi. Ganin haka yasa su Saifu ma suka bar wajen, Sultana kuma ta bi su Farida. Kai mutumi na kayo babbar sa'a, irin wannan garar aiko Momun Nur matar shi kenan. Albarka. Dariya suka sa suna ci gaba da aika da'amu, wato ina wani tunani. Kai uncle ɗin ya ɗago yana murmushi, anya ba zan jarraba ƙawar taku ba. Dariya uncle ya sa yana kaɗa kai, ni dai ba ruwana in girma ya faɗi. Lemo ya kora yana lumshe ido, gaskiya ya ɗan fara yadda da batun Nasir na ya tsinci dami akala. Murmushi yayi yana kaɗa kai, ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Ƙofa aka ƙwanƙwasa, don haka sai suka yi shiru jin sallamar uncle. Tashi ta yi tare da buɗewa tana murmushi ganin yadda shi ma fuskan shi a washe. Ku fito in ta gama. Kai ta kaɗa mishi, don haka sai ya juya riƙe da hannun Sultana wacce ta taho. Ƙofar ta rufe tare da juyawa ga Laila da ke narkewa a gado. Kefa. Cike da shakiyanci ta ce, amin aure ni ma kawai. Dariya ta sa tare da hulla mata gyalanta. Samo mijin ni zan sanarwa sista ta miki. Tashi tai tana yafa gyale suna dariya har suka fito. A mota suka tarar su da Sultana sai dariyar shakiyanci Alhaji Nasir yake ma uncle ɗin. Shi kam sai murmushi da kaɗa kai. Jin sun iso yasa suka saita kaɗan. Ina muka nufa Laila? Kallon hanya take tare da kallo Farida tana faɗa mishi unguwar. Kafaɗar ta Farida ta zungura suna kunshe dariya. Mudubin ya gyara duk yana kallon su har da mata raɗa. Kai ya girgiza yana murmushi har suka iso gidan antin Laila. Uncle bari na raka ta. Kai ya kaɗa mata yana kallon Nasir da ke shafar haɓa yana kallon Laila. To ƙawarmu mun gode. Murmushi tai tana kallon Alhaji Nasir, ganin abin da yake yasa ta dukar da kai tana murmushi suka wuce. A gaskiya zan ratsu dan fa na ga gida Kabir. Kallon shi yayi bayan su Lailan sun shige. Bar wannan wasan dan Allah, ka raba mu da Mom Nur kalau. Dan tsaf za ta zaune 'yar mutane. Dariya suka sa Nasir har da ƙyaƙyatawa. Da fara'a antin Laila ta karɓi Farida dan tuni har ta san wace ita a gun Laila. Anti, bari mu wuce suna jira na. Kai ta kada tare da tashi suka yi mata rakiya. Ni ma fa sista da zaki taimaken aure zaki mun. Lailan suka kallo tana turo baki don haka sai suka sa dariya. Abu mai sauƙi Laila, zan kira Abba ya ji komai sai a daidaita. Ido ta waro tana faɗin a'a na yafe walla. Dariya suka yi sa mata. Har antin ta koma ita kuma ta sake fita don raka Farida. Da dariya suka fito, ganin su uncle na kallon su yasa suka dan maze har ta buɗe mata ƙofa ta shige. Bye bye. Yatsunta ta ɗago mata tana murmushi kamun Faridan ta ɗaga har Nasir ya ɗago mata. Don haka da sauri Lailan ta sauke nata tana mishi murmushin kunya. Kai uncle ya kada tare da tada mota yana dariyar shakiyancin Alhaji Nasir har suka sauke shi a gida yana sa su dariya. Barin Farida sai ta ga tamkar wani joka. Hanya take kallo cikin jerin solar da ke bisa kwaltar tana murmushi ɗauke da Sultana bisa kafaɗarta a gaban motar. Uncle ɗin ta kallo a ɗan sace, tukin shi yake amma cikin nishaɗi abin shi. Kai ta dukar tana murmushi tare da ɗaura haɓarta bisa gashin Sultana tana sakar ajiyar zuciya. Kallon ta yayi a taƙaice yana tuƙi, ya rasa wani irin nishaɗi yake a ciki a daren yau. Kawai sai ya ta'allaka da barkwancin Nasir ne, don haka shi ma sai ya sau ajiyar zuciya yana kallon hanya ɗauke da murmushi. Sun shafe kusan tam har da ɗauri. Yanzu dai ta yarda da batun Umma, sai ɗan abin da ba a rasa ba, don sannu a hankali yaran ta fara daina ganin tsanarta a tare da su.
Sai ƙetar cin abinci kawai in sun so mata mugunta. Ta yi waya, don haka ba ta da matsala da gida. Takan kira umman shi su sha fira, haka yakan bata abban shi su gaisa, ya ta sa mata albarka. Ko da suka samu hutun tam, ya je Kano dubo Abba da su Umma tare da su kwanan su suka juyo. Ƙawancenta da Laila kuwa ya sa ta koya mata kallon Indian films da sauran fim na soyayya, don haka yanzu ta gama yadda da tabbas tana son uncle sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta fito a kicin, jin maganar uncle da ɗan ƙarfi da ludayi a hannu tana zaro ido. Bai da lafiya ne? Uncle lafiya? Kallo ta yayi lokaci da yake sauran wayar. A hankali ya sauke wayar yana danna kiran umman shi. Ina zuwa Farida. A kunne ya sanya tana ring no answer, har zai sake kira ya ga kiran ƙanin shi mai bin Nafisa. Tabbas ta tabbata, don haka kawai sai ya kallo ta. Rasuwa aka yi ne a Kano. Hannu ta ɗaura bisa. Na shiga uku, waye? Ganin za ta fasa mishi kuka ya sa saukar da hannun nata. No, ba ke ba ne, mijin Umma ne ya rasu. Kai ta kaɗa, ayya Allah sarki ummanka. Kai ya kaɗa mata yana yin hanyar ɗakin shi. A nan falo ta zaune sai ɗan kallon korido take. Ki bi shi ki ga kawai. Tashi ta yi da nufin yin hanyar ɗakin, sai dai tana ta tunanin shiga. Duk gwiwarta bata taɓa shiga duk gigiwarta bata taɓa shiga ɗakin ba. Kusan wata 3 da zuwan ta gidan. Duk da ko wannan zuwan Umma sai da ta ja kunnenta kan gyaran ɗakin mai gidan da sauran abubuwa, ta ce ba ta yi. Ƙofar ta tura da sallamarta, jin yana waya cikin lallashi yana kuma haɗa kaya. Ki haƙuri Nafisa, ni dai ki ba a hankali don Allah, ki bar kukan haka nan. Tsaye ta yi tare da zuba mishi ido, jin yadda yake lallashin ta wayar kamar yayi kuka. Nafisa. Tunano sunan ta yi, don haka sai ta ɗan ji wani iri. Yauwa Farida, zan tafi Kano insha Allah. Gobe zan dawo sai mu tafi gaba ɗaya. Agogo ta kalla, 10 da wani abu na safe. Yanzu uncle? Kai ya kaɗa. Ummata ne Farida. Ki faɗi masu Saifu in sun dawo a Islamiyya kar su gabana nan. Kai ta kaɗa cikin marairaita. To, Allah ya ji ƙanshi. Kama wa Umma sannu. Kai ya kaɗa yana faɗin amin, in sun dawo ki sanar ma musu bana son kowa ya fita. Sannan magriba tana yi ki rufe ko ina. Kai ta sake kaɗawa tana mishi fatan alkhairi. Ko breakfast ba kai ba fa uncle? Murmushi yayi ganin yadda ta yi, kawai sai ya samu kanshi da riƙo hannunta cikin sigar lallashi. Kar ki damu, sai na dawo. Kai ta kaɗa har ya fice kamun ta kallo hannun nata bisa fuska. Hanci ta kai tana lumshe ido jin kamshin uncle ɗin tana murmushi. Ɗakin take kallo a tsare kamar na mace, sai dai a tsari da akwai gyara. Komai navy blue da fari gwanin ban sha'awa kamar a Turai. Ɗakin ta jawo tare da fita falo. Washe gari jirgin safe ya biyo, suka tattara suka tafi gaisuwa ma Umma. Kwanan su 4 suka dawo don Islamiyya, ga kuma hutu ya kusa karewa. Kwana 10 kenan da rasuwar mijin Umma. Yau suna makaranta har lokaci ya gifta, ba uncle ba dalilin shi. Gashi ta yi kiran har ta gaji ba ansa. Su sai fita kallo wanda suke ɗan tsaki kaɗan halamun zafin rana. Sultana ta jawo tare da faɗin su fita kawai, sai ga nan kiran uncle ɗin. I am sorry, ku hau abin hawa please, in kun zo zan bashi. Ga mu hanyar gida, na je ɗauko Fina ne a airport, na yi latti, in kun zo. Dum ta ji gabanta ya faɗi, sai dai ganin su Saifu sun sa mata ido ya sa ta yi yaƙe tare da kashe wayar. 1000 kawai gare ta a cikin jaka. Furme tazi ya ce sai dai ta fita ta karɓo kamun su Saifu su fita, don ba za su shanya shi ba. Sako kanta kenan cikin falon da niyyar yin sallama, ta ja ta tsaya baki a sake, sanye take da cikin suit na mata baƙaƙe mai wando, ta yafa gyale iya kafaɗa kamar hijab. Rungume take da uncle bisa kafaɗar shi, ya zagaye ta da hannun shi biyu, ɗaya a kanta yana ta aikin lallashinta da faɗin "It is okay." Ji ta yi numfashinta na sama, don haka da sauri ta rufe ido lokacin da Fina ta ɗago tana kaɗa ma uncle kai halamun to ta ga Farida. Ido suka haɗa, don haka da sauri ta koma da baya tare da nufar inda ta fito. Ido ta fawaye tana haɗa hanya, ƙiris take jira ta sau kuka. Ina kuɗin Farida? Saifu ne yake tambayar ta, ganin ta yi tsaye a kansu tana kallon wani waje. Farida a tunzura ta kallo shi lokacin da hawa yake saukar mata cikin ƙarfi ta ce, ban sani ba, kai ka je ka karɓo. Gaba ɗaya yaran suka kallo ta har da mai taksi cikin mamaki, don haka a tunzura Saifu ya fito tare da shiga gidan yana hararar tsawar da ta yi mishi. Suka ci karo da uncle ɗin a bakin falo, don haka sai ya karɓo ya dawo.
Hawayen ta goge tare da ɗaukar jakarta da Sultana da lunchbox nasu. Sai ga Saifin a tunzure ya miƙa wa mai taxi kuɗin yana warto jakar shi. Ido ta rintse, bai dace kishin uncle ya shafi yaran ba, don haka da sauri ta buɗe ido tare da nufin bawa Saifin haƙuri har ya shige. Da sauri ta bi bayan shi tana faɗin, "Saifu." Banza ya mata yana tafiya cikin sauri. Saifu a masife ya juyo tare da faɗin, "Me?" Ido ta zaro ganin yadda ya yi, jin ta shiru kawai sai ya wuce yana, "That's why I hate stepmoms, I hate them all." Shiru ya yi ganin uncle ɗin da Fina a tsaye duk suna kallon su. Kuka ya saka tare da nufar gefen su ya shige falo da gudu. Farida uncle ɗin ya kallo yana kankance ido cikin ɓacin rai. Da sauri ya bi bayan Saifu, ganin haka ya sa ta sunkuyar da kai tare da sakar kuka. Ɗaya bayan ɗaya suke wucewa suna shiga falon suna har da harara. Ita dai Nafisa kanta ya kulle, shin Farida bata san wace ita ba ko me? Dan kishi take ga kwance a fuskar Farida, don haka take ta fahimci me sillar ganin kallon da Faridan take mata, ita ma ta shige. Ɗakinta ta nufa, yau ɗaya ta ji gidan ya mata zafi daga zuwanta, don haka sai ta zauna a bakin gado tare da sakar sabon kuka tana tuno da Fina bisa kafaɗar uncle. To wace ce wannan ‘yar gayen da uncle ke rarrashi? Zuciyarta ne ta yi tambayar, don haka sai ta tsaida kukan ta hau tunani. Iya zamanta da uncle bata taɓa sanin yana da wata ‘yar uwa mace ba, balle ta ce yana da muharrama. Ko gidan abban shi suka je, shi kaɗai suke samun shi, sai umman Uzairu da ya musu ɗaki ɗaya a gefen gidan kan a gama nasu ginin. Kai ta ɗago jin an ƙwanƙwasa ɗakin tare da murɗawa. Doguwa ce mai ɗan kaurin jiki, fara da gani ta gaji da wayewa. Murmushi ta sau mata tare da rufe ƙofar ta shigo, hawaye ta goge, ita ma ta ƙaƙalo nata murmushin. Cikin nutsuwa ta tako tare da ɗan dosanawa a gadon ta zauna yadda suke ɗan gogar juna. Ɗakin Fina take kallo, jin shiru ya sa Faridan ta ɗan saci kallonta. Murmushi Fina ta yi mata, sai ta ga kamar uncle ne ya yi. "Nice room." Kai ta kautar tana ɗan jin sanyin yadda ta yabi ɗakinta. "I am sorry, Antina." Kallonta ta sake yi, duk sai ta ji wani barbarakwai jin babba ta ce mata sorry. Kai ta sunkuyar cikin jin kunyar matar. Laifin Bros ne da bai faɗa miki wace ce ni ba maybe. Ɗagowa ta yi baki sake tare da maimaita "Bros." A hankali kai Nafisa ta kaɗa alamun ta ji tana murmushi. Ba ma kama ko? Ƙasa ta yi da kai da sauri tana kaɗa mata kai, ji ta yi dama ƙasa ta rabe ta shige ciki don kunya. Tabbas ba sa kama, amma tsayinsu ɗaya da farin fulanin Umma da suka gado, wanda sai yanzu ta kula da hakan. Murmushi Fina ta yi tare da kaɗa kai ganin yadda Faridan take. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini?" Dariya Fina ta sa, oh, yau ta ga 'yar mitsila da kishi, don haka take yadda kishi ba ruwan shi da girma ko ƙanƙanta. Na same ku lafiya? Kai ta kaɗa, har yanzu ta ƙi yadda su haɗa ido. Ya haƙuri. Hannun Faridan ta kamo tana murmushi, farat ɗaya har ta shiga ranta. Mun gode Allah, Farida. A hankali tana ɗan janta da fira har ta ɗan sake kamun ta batta ta kimtsa, ita kuma ta nufi inda su uncle suke. Kicin ta nufa da zummar ɗaura musu abu mai ɗan sauƙi kaɗan ganin ba kowa a falon. Tana cikin aiki, Fina ta shigo tana ɗan mata murmushi, sannan mun barki da ke kaɗai. Juyowa ta yi tare da murmushi tana girgiza kai, ba komai. Ƙarasowa ta yi tare da faɗin, me? Tare da nuno girkin da hannunta, kai ta hau girgiza mata tana faɗin, ta bar shi ta huta kawai. Ba dan taso ba ta fita a kicin ɗin, ta nufi inda aka sauke ta, ta cire kaya. Kicin ɗin suka leƙo, don haka sai ta bar abin da take ta kallo su. Daga uncle ɗin har 'yan mazan kowa bai da walwala in ban da Sultana. Cikanki ba wanda ya ce mata har suka bar ƙofar kicin ɗin. Sai Sultana da ke mata bye bye tana murmushi alamun fita za su. Kai ta kai ƙasa har ido ya cika da ƙwalla. Ganin irin kallon tuhumar da uncle ke mata, sannan da kallon tsanarta cikin idon su Saifu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.